A yi siyasa kuma a yi sana'a. Sana'a za ta taimaka wa al'umma, za ta taimaka wa mutum wajen ci gaban siyasarsa. Ina so mutane su gane cewa duk sana'ar da mutum yake da ita ya kamata ya riƙe ta da muhimmanci. Kuma ko lokacin da nake ina shugaban ƙaramar hukuma, na tabbatar da cewa sana'ata ko kuma abin da muke na sana'a yana tafiya yadda ya kamata. Kada mutum ya ɗauka cewa duk matsayin da ya ɗauka wannan matsayin shine ƙarshe, ya yi watsi da sana'arsa. Ɓangare na siyasa ko kuma shugabanci ko wani ofis na siyasa abu ne wanda yake temporary, wanda ko ba daɗe ko ba jima dole za ka bar shi. Daga ranar da aka ɗora na kan shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso na fara ƙirga ranar da zan sauka. Da saboda haka da Allah ya kawo ranar da zan sauka, na gaba abin da ya fi dacewa shine na koma irin sana'ar da muke yi wacce ta taimake mu a baya, wacce ta taimaka mana sosai wajen samun nasara a su kansu ɓangaren siyasa ne. Wannan shine dalilin da ya sa muka dawo. Dalilin da ya sa kuma har na bari abin ma ya fito har mutane suka gani, da mutane suna tunanin cewa da a ɓoye abin, sai na ga cewa zai zama darasi ga matasa, musamman 'yan uwana matasa wanda suke harkar siyasa, don su fahimci cewa siyasa da sana'a shine abin da zai taimake su, su gane cewa kuma sana'arsu wacce suke da ita tana da muhimmanci. Kada su yi tunanin cewa siyasa ita ce gaba da sana'arsu.
Zarge-zargen da aka yi a wancan lokacin kafin aka sauke ka ko kuma hukumar zaɓe ta jiha ta yi aiki a kan shi ne ana ganin kana tare da jagora Kwankwaso, wato wanda take siya. Shin har yanzu kana tare da shi ne ko kuwa kana tare da gwamnati ko wancan abin ne kawai?
Abin da nake so mutane su gane shine ni a matsayina, a tsarina, aƙidata shine duk lokacin da nace ina tare da kai, ina tare da kai. Ko lokacin da nake cikin gwamnati, ƙoƙarin da nake duk abin da gwamnati za ta samu nasara shi nake. So amma ita siyasa da kake gani dama ra'ayi ne. Lokacin da na bari haka yanzu ma a inda nake ƙoƙari nake a samu nasara. Saboda ita rayuwa duk lokacin da zaka zauna da mutum, kada ka zauna mai fuska biyu, ka zauna mai fuska ɗaya. So ko ina nake, duk inda nake haka zan tsaya na jajirce, na yi ƙoƙari na tabbatar da nasara a inda nake, kuma ba waiwaye ba juyawa baya. So a yanzu muna tare da Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, muna tare da jam'iyyar NDC mai alamar yatsu, kuma za mu iya ƙoƙarinmu wajen samun nasarar NDC daga ƙaramar hukumar Kumbotso, jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya.
Ka shirya yaƙar Abba Kabir Yusuf kenan daga kujerar da yake kan yanzu?
Siyasa ai ba yaƙi ba ce. Siyasa da kike gani abu ne wanda muke ganin cewa kowa ya zo ya faɗi ra'ayinsa, ya faɗi ideas ɗinsa, ya faɗi manifesto ɗinsa. Me na shirya zan yi wa al'umma, ko kuma me ne wa al'umma, ko kuma menene nake so ne wa al'umma. Kai ka faɗi naka, ni na faɗi nawa. Al'umma su kuma sai su zauna, sai su kalla, sai su yi hukunci.
Yanzu mu dawo batun kan ƙaramar hukumar Kumbotso yanzu. Shin kana ganin za ka ƙara shanshana kujerar ƙaramar hukumar ko ko a za ka ɗara za ka yi ɗara ta tun daga abin da ya faru?
Lokaci, a bawa lokaci. Lokaci shine zai yanke abin da ya kamata mutum ya yi.